الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. To masoya annabi ba ta manyan sharifai, iyayenmu da kakanninmu, da matasa masoya ma'aiki wanda san annabi ya tara mu a wannan farfajiya. To ya ishe mu arziki tun daga duniya, wato Ubangiji ya mana alama, ma'ana wannan ƙaunar da sharifan suke mana lallai alama ce ta shi kakan nasu yana ƙaunar mu. Ni wannan shine abin da yake ban daɗi, a ce sharifai suna maka wannan ƙauna, to ka san al'irku da sasun daga jinin ni abin. To wannan kuma shi yake daɗa ba mu ƙarfin gwiwa, muke ganin cewa wallahi idan har muna numfashi, annabi na kwanci a raudarsa, aka cutar da zuriyarsa, muka sa ido, ba mu zama ɗan halal ba. Kuma mun ci amanan naɗin da annabin yi wa gidan, aka ɗau sarautar yaƙin aka kai. Ai ba a sarauta ko yaƙi yau ko na san ƙira ne mai ida labari, akwai dalili kamun a yi shi, balle yaƙin kare manzon Allah. To ya ishe mu alfahari cewa wannan ƙauna ta mu ga annabi ba ai jabu bace, shaida kan wannan ƙaunar da zuriyarsa suke mana. To Allah ya ƙara mana son su, Allah ya ƙara musu son mu, Allah ya ban mu a tuta guda ta. To kusan sai yanzu na fahimci maulidin nana na Fadima ne, da na ci ko na annabi ne, to amma na annabin ai nata ne, nata kuma na annabi ne. Ɗazu ban kiyaye a malamai, akwai malamin da yake cewa, ina ga Malam Kabiru ne, Malam Kabiru ya ce an buga ganga ne ta ce kara aka ce cikin ta ba komai. Ai har kaji ana a san sana an ji magana, masu magana sun ce ba kanshi. Idan magana ta kai gejinta, to ita da kanta take faɗar kanta. Ai Fadima, duk wanda yake zai bayanin Fadima to bai san Fadima ba, ba za ka iya bayanin Fadima. Mu duba ramzin da Allah ya yi, da ya tashi bayani kan wanda nassi baya iya bayaninsa sai zauki. Shi Allah shi ya san sirrin da ya ƙunshi a manzon Allah. Ai kun ga Ibrahimin da yayi sai ce innaka la ala khuluqin, shikenan magana ce mai gane ta sai wanda ya santa. To Fadima, in kana son gaba da tarifin ta a taƙaice, ka ce da masoya da masana shurafa'u da ulama'u da atqiya'u da dukkan ayari, a cire raƙabin nan na ɗaya wanda aka kulle shi da khatamun rasuli, shugaban halittar Allah, shi ta ce nubuwa. In ka ɗauke ta, to duk wani makami na manzan Allah Faɗima ta haushi. Ba kuma wanda ya gaji manzan Allah a khilafatul uzma irinta. Hassan da Husaini aka fi faɗa, amma daga ita suka samu. Ba dan sirrinta ba, ai da ba su zama 'ya'yan annabin ba ko? To da haka su ma binta suke a baya. Nana Aisha ta ce, wallahi in na ga Fadima wani lokacin sai in ga kamar mijina nake gani, shine manzo Allah. Yace bari in tana tafiya ban taba ganin ɗa da yake kama da ubansa irin Fadima ba. Tace yadda yake aje kafa da yadda yake jera taku, in tana tafiya zato nake Muhammadu Rasulullahi. Dan haka annabi shine Fadima, Fadima ita ce annabi. Wannan kuma na faɗa cike da baki, na san da 'yan izala, na san da 'yan gutsuri tsoma, na san da 'yan bani na iya, na san. To ana gaya musu baki ɗaya, ban faɗa ba sai da na san da su. Kai ni dan su ba na faɗa. Idan Ibnu Taymiyya maƙiyin sharifai ya haifi ɗan halal daga bangon hudowar rana zuwa mafaɗarta, da yake ganin wannan kalma ce wa Fadima nauyi, to fagen ba na jayayya ba ne, Na musayar hujja da aya ne. Inda mai magana, mu dai ba mu da kuɗin da za mu sai fili mai shiri live, don ba mu da minti da ba mu da rabiɗa, amma muna da abin da ya fi kuɗin duniya baki ɗaya, shine Fadima ɗin. Muna da Fadima, don haka a ba mutum komai na duniya, a ba shi muntada, a ba shi rabiɗa, a ba shi dollars na Amerika, a ba shi Saudi riyal, ko me za a bashi a bashi. Muna gaya mai wallahi talakan talak ne, kan alaba ne fitik, matsiyaci tilo, domin ba a bashi annabi ba. Da aka ba mu san annabi an mana arzikin da Allah baye wa wanda baya so. Amma inda za ka tambaya a duniya wa yafi kowa yawan takaddun kuɗi, da kyar ka ji musulmi ne, ba ma da kyar ba ne, tabbas kafiri za ka samu wanda Allah ya tara wa takaddun kuɗi da ba wanda ya kai shi kuɗi a duniya, kafiri ne, bai yadda da annabi ba. Ashe kuɗi ba iyari ba ne na gane gaskiya. Yau an ce wace ƙasa ce tafi tattalin arziki a duk duniya, sha ba a Amerika ce. Wace ƙasa ce tafi ƙarfin makamai da sojoji, za a ce Amerika ce. Kuma da za a ce wace ƙasa Allah ya fi ƙi ya fi tsana, dole ka ce Amerika. Ashe dan minta dana da daloli, dan rabi dana da daloli, dan mu'assasa na da daloli, mu wannan ma shahidi ne na cewa babu Allah alamarinsu. To ba wannan zan ba, abin da ya sa gora ne na bayar ga ɗan gutsuri tsoma ko rediyo mai jini, mu gaya musu muna nan. Duk mai marmarin naman sharifai, duk mai marmarin naman sharifai, to muna gaya masa wani abu. Nama ya gasu, ya kawo mai, mai yana ɗiga, ƙanshi na tashi. To ma a yi ahir ya kiyayi kansa a cikin naman da makuɗi, in kuma ya ƙi taunawa ya haɗiye, to da guba, bai da mafita. Wallahi muddin ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to alfarmar sharifai na tsari. Allah ba zai gushe ba yana kawo mai kishinta, ko da za a sa a turmi a kirɓa. Ya ishe mu, kamar da wata shekara na faɗa da na zo, ina ba sharifai haƙuri, ina rarrasa su da cewa kar su samu damuwa, akwai shirin da Allah ya yi mai tsada nasu. Shi kuma duk abu mai tsada sadakinsa tsada yake. Duk yadda tafiya kyau, ba a samun aurenta da daɗin rai, kuma wataƙila za ka yi haki a gun yin laifi, musamman ka dubi waɗanda kuka kasa neman auren da su. To haka daraja take. Shine ke cewa man ɗalabal hasna'a lam yughlihil mahru. In ba a jefi sharifai ba, za a jefa sharifai? In ba a zage su ba, wa za a zaga? In dai an ce bishiya mai 'ya'ya ake jifa ƙaya sai kallo, wace bishiya ce mai 'ya'ya da ta kai zaƙin bishiyar? Don haka babu bishiya mai ɗaukar hankali irin ta sharifai. Dole su sha maramarai, dole su sha zunguri, su tsara ɗa. Su kuma abin da za su yi, su yi abin da kakanninsu na farko suka yi: juriya da dauriya da haƙuri da fawwalawa Allah. Wannan shine abin da suka gada, wannan shine abin da yake gudu a jininsu. Shi yasa kamar da a yanzu nan wakilin sarkin sharifai da ya zo ya magana, ya faɗi wasiyar annabi ta ƙarshe: uzakkirukumullah fi ahli baiti. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Ya maimaita kuma sau uku: ina tunatar da ku Allah cikin ahalin gidana, ina tunatar da ku Allah cikin, ai ya san da abin da zai faru ne. Yace to ga biyu nan Allah ya raba, ga nasa ga na shaiɗan, ga ahalin gidana na bar matsalar da wasu za su rabauta a arzikinta, wasu su tsiyata saboda ita. To amma ina tuna muku Allah na nan. Ba a nan ya tsaya ba, sai da ya kamo fuffukensu ya haɗa da na Ƙur'ani ya ɗaure, ya ce wallahi ga sunan tsuntsu ne ba zai tashi ba sai da fuffuke biyu, na ɗaya Ƙur'ani, na biyu waɗannan ahal baitin da na bari, wanda duk ya bar ɗayansu ba zai tadda ni ba, domin Ni ina bakin tafkin Alkausara, kuma ba za su rabu ba sai sun je can, a nan za su same ni. Wanda ya bar ɗayansu ga yamin yadda zai kai. Jama'a, duk iya tashin tsuntsuwa ka datse mafufuci, ina za shi? In ka ce ka kama Qur'ani amma ka bar Ahlul Baiti, to kana da fuffuken dama ne, baka da na hagu. Tsuntsun duk da ya nemi tashi ba fuffuke, in ya kada juyawa zai, amma ba zai tashi ba. Ka kama Ahlul Baiti ba Qur'ani, kana da fuffuken hagu ba na dama, ji manzon Allah. Ahlul Baiti su ne girgijen da suka shayar da yabanya kakansu a kowane shiya da kowane ɓangare. Wanda bai san wannan ba bai san musulunci ba. Ilimi daga su ya fita, daga gunsu ake koyon tsoron Allah, su suke sadarwa ga manzon Allah, su suke kaiwa ga Allah. Malam ya faɗa a wannan ma'ana a cikin Sulalatul Miftah, yana faɗa: wala yuqaddabu siwa baniha wa qalla ma li ghayrihim yudiha. Allah baya naɗa kuɗi bi sai ɗan Fadima. Duk kuɗuban nan da aka yi baki ɗayan kabi zaka ji ƴaƴan Fadima ne. Saboda me? Su ne madigai masana hanya, su suke kawa ga kakansu. Shi kuma da kansa kakan nasu ya faɗa, Ɗabar ya rawaito, Bazar ya rawaito, Ibn Abi Dunya ya rawaito, Abu Ya'la ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Ibn Munda ya rawaito, yace kakkuce tak idan da jini na akwai sani na ladunni kai tsaye daga ni zuwa gare su, sun fi ku sani.
Haka sai ta Allah ta yi.
Duk sirrin manzon Allah yana jikinsu. Ka ɗauko duk ɓangaren da kake so in gaya maka waɗanda suka kafe wannan, suka tankare wannan ƙofar ta tabbata, ka ɗauko shi kowanne. Idan ka ce Ƙur'ani, mu aje mazaje, mu ɗau matan da ake, wato kullum ana tashi a ce maza, ai saba misali da maza, wani namiji ne, to su matan su ba sun fi maza. Sai mu ce ɗauko Bintul Mailai, taken al'arifatu, wadda ta shekara 25 maganan nan ban ko aje ba ta faɗa sai da Alƙur'ani. Gado daga jinin kakanta. Ku tambayi Abdullahi bin Mubarak artabin da suka yi radda ya tsince ta dalalu Makka ta ɓata, ya tambaye ta daga ina zuwa ina, mace ce kaɗai a tsakiyar sahara Allah. Ta ce wa man yudlil fala hadiya lahu. An fara fa, ita ba ta magana sai da Qur'ani. Daga ina zuwa ina, wa man yudlil, ya ce to ɓaca ce kai kenan. Tun yaushe? Ta ce salasata ayyamin sawiya. Ta koma Suratu Maryama, kwana 3, kwana 3. Na kike ci, me kike sha, ba guziri ta rai? Ta ce Allah ne wa ɗaya mu ne wa ne wa za mu rutu fa wa shi ni. Me ci da ni, me sha da ni na nan, ko da a tare da ni ba salka, ko da a tare da ni babu katankuwa. Ya ce gaskiya ne, ya isa ya ciyar, ya isa ya shayar, ba mai ciyarwa mai shayarwa sai shi. Kike zaune cikin rana, gata da kaifi, gata da zafi, baki nemi inuwa ba. Ta ce wai za ma ridatu fa huwa yashfini, cuta ta tare da magani take. Ta koma can wajen Annabi Ibrahim, ba na tsoron cuta dan me warkarwa tare da cutar yake. Ya ce abin naki da mamaki, ba kya magana sai da Alƙur'ani. Ta ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya zan yi wani lafazi bayan duk lafazi rubuta shi ake? Ban da aminci kan lafazi na, amma lafazin Allah ina da aminci cikinsa. Daga ina kika fito, ina zaki? Ta ce min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wato mutuniyar Falasɗin ce, kuma daga harami ta fito. Wannan fa daga Suratul Isra'i ta ɗauko. Ko na iya taimakon ki? Ta ce ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ya durƙusar da raƙuminta, ta hau kan ta zauna, ya miƙe ta faɗi. Hankalinsa ya tashi, yana mata hanzari, yana neman afuwarta. Abin da ya fito bakinta, ta ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Kwantar da hankalinka, baka da laifi, laifin nawa ne. Ya sunku da taguwa, ta hau ta zauna, ta miƙe lafiya. To sanda ta zauna kan ya yunkura, sai ta ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To kuskuren da take nan na farko wanda ya jawo ta faɗi. Ya data suna tafe, mamaki ya ishe ta, ako ya ishe shi, har ya fara mata da wasu tambayoyi.
Irin na kwakwa. Sai take cewa da shi: ya ayyuhal ladina amanu la tasalu ana shay'a in tubda lakum tasukum, in tubda lakum. Sai kama bakin sa ya ɗaure. Sai da ya fara hangen ɗakin Ka'aba ga 'yan karabka alhazai da masu umara, abin nan haimominsu yana hanguwa. Ya ce to ga mun doso, ga kuma ga haimomin mahajjata, to suwa zan nema majibintan lamarin ke ayarin mutan Falasɗinu? Ta ce a wabna ukum la tadaruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kun ga 'ya'yanta ne kenan, 'ya'ya ne da ita. Yace ko zan iya sanin sunansu? Ta ce wata haza Allahu Ibrahim khalila wa kallama Allahu Musa.